Inda muka maganar mu ya kai ga yadda aqilatu Bani Hashim, wato Sayyida Zainab al-Kubra, wacce ake ce mata Ummu Kulsum, kashi shi Umar bin Sa'ad, kwamandan rundunar Yazidu na Tabari, tarihu Tabari. Summa nada Ibn Sa'ad ba'da zalika, bayan ainihin an kashe shi Imam Hussein, sun yi abin da suka yi, Ibn Sa'ad ya yi kira ga ainihin rundunansa, ala manyan tabiba ila Hussein, sun kawo su cewa akwai Ishaq bin Wayat Hadrami, wanda shi ne ya ainihin ya cire rigan Imam Hussein a matsayin gado. Akhnas ko Ahabash bin Marsalin bin Alqama al-Hadrami. Akwai Hakim bin Tufail As-Sanisi Ad-Da'i, da Amr bin Sabih Saidawi Al-Muzhiji, da Raja bin Munqiz Al-Abadi, da Salim bin Khaisama Al-Ju'fi, da Wahid aw Adlam bin Na'im aw Ganim, sai Salim bin Wahab Al-Ju'fi, sai Hani bin Sabit Al-Hadrami, da Usaid ko Asad bin Malik. Wannan su ne mutane 10 da tarihi ya tabbatar cewa sun yi sukuwan doki akan shi Imam Hussein. Imam Hussein, kamar yadda muka sani, Allah ta'ala ne ya zaɓe shi daga jikin manzan Allah. Shi ya sanya ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Husaini minni wa ana min Husain, ahabba Allahu man ahabba Husaini, Husaini sibtun min al-asbab. Husaini daga gare ni yake, nima daga Husaini nake. Allah ya so wanda ya so Husaini. Husaini jika ne daga cikin jikokina. Idan an ce sib, yana nufin ɗanka ta wajen ‘yarka mace, shine ake cewa sib. Amma idan mun koma ta nassin Ƙur'ani, za mu ga Imam Husaini ma ya wuce shi da ɗan uwansa Hassan da ‘'ya'yan da ƙannansu, sun wuce ka ce musu sib, saboda nassin Ƙur'ani ya tabbatar da cewa su abna'ar rasul ne, a bisa wancan aya da Allah ta'ala yake cewa wa man hajjaka fi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Wannan aya ta tabbatar da Hassan da Husaini da ƙannansu tamkar ‘'ya'yan manzon Allah ne. Wannan kuma shine hikima, shine sirrin da manzon Allah yake cewa Husaini minni wa ana min Husaini, kamar kuma yadda ya faɗa dangane da shi Imam Hassan, kuma kamar yadda ya faɗa wa babansu Amirul Muminin Ali bin Abi Talib, ya ce Ali minni wa ana min abi, saboda shi sannan Ali nafsu Rasulullahi ne. To wannan yana nuna khususiyya na shi Imam Hassan da Husaini. Bayan wannan kuma ga ayoyi nan da Allah ya tabbatar da tsarkakansu, inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirukum tatheera. Su wayannan zuriya na annabi, wayannan Ahlul Bait, Allah ya riga ya kawar da dukkan ƙazanta da dauɗa daga gare su, ya tsarkake su tsarkakewa, su ma'asumai ne bisa ga nassi na wannan aya. Domin ba ana nufin cewa suna da dauɗa na ƙazanta na rashin wanka ba ne, ana nufin ainihin dauɗa na shakku da shirka da saɓan Allah. Allah ta'ala ya kawar da shi, su ba za su saɓa wa Allah ba.
Ba za su saba wa Allah ba, kamar yadda yake mahaifinsu ake mishi laƙabi da karramallahu wajahu, saboda bai taɓa shirka ba, bai taɓa saɓan Allah ba. To haka su ma Allah ta'ala ya tsarkake su. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a cikin ruwayoyi cewa Hassan da Husaini imamani, Hassan da Husaini shugabanni ne, ƙama au ƙa'ada, su shugabanni ne. Wannan manzon Allah ya tabbatar da shugabancinsu. To idan ko manzon Allah ya ce Hassan da Husaini shugabanni ne, wanda ya wuce gaban su ya shugabanci, ya wa Allah da manzo da'a? Eh, bai wa Allah da manzo da'a ba. Saboda waɗannan su naɗin su daga Allah ne. Saboda manzon Allah la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Ya kamata duk wanda aka ce ba manzon Allah, ba babansu Amirul Muminin, to su ne ya kamata zamo shugabanni akan al'umma manzon Allah. Kamar yadda manzon Allah ya ce Aliyu waliyu kullu mu'minin ba'adi, Aliyu shugaban kowane mumini ne a bayana. Kamar yadda muka sha bayani, in aka ce ba manzon Allah, to ya kamata ya zamo Aliyu shine shugaban dukkan sahabbai, amma sai ya zamo ba haka ba. Haka kuma ya kasance bayan babansu, al'umman nan ba ta yarda da naɗin Allah da manzo ba akan Imam Hassan. Mu'awiya ya ja, bai yarda da Imam Hassan ya zamo shugaba ba tare da manzon Allah. Wannan hadisi ne, Ahlus sunna sun rawaito shi a cikin littafansu cewa Hassan da Husaini imamani qama au qa'ada. Hassan da Husaini sai dai shababi ahlil janna, su shugabanni ne na samarin yan aljanna. Wannan duka daga manzon Allah ne. To amma sai ya zamo al'ummar nan bayan manzon Allah su da su yarda da shugabancin su ba. Wanda aka ce duk in mun mutu ina kake so, in ka mutu ina kake so ka shiga? Eh, akwai wanda ba so ya shiga aljanna? Dukan mu fatan mu shine in mun mutu mu shiga aljanna. To su waye shugabannin mu aljanna? Hassan da Husaini. To in dai manzo Allah ya tabbatar mana cewa aljanna su ne shugabannin mu, to ashe aula tun daga nan duniya wa ya kamata ya zama shugaban mu? Su ya kamata ya zama shugaban mu tun daga nan duniya. Ba ma sai zama al'umman bayan manzon Allah sai ta ƙi yarda da zaɓin Allah da manzo, sai suka zaɓa wa kansu wa'yansu. Da haka Mu'awiya ya bijire wa shugabancin Imam Hassan, ya dinga makirci da makida a cikin wannan al'umma ɗin. Duk wanda yake tare da Imam Hassan da baban Imam Hassan, Mu'awiya ya ɗauki matakai na kashe su, har sahabbai ya kashe sahabbai. Ka koma tarihi za ka gani. Sannan kawai ba ya tsaya ga kashe sahabbai ba, a'a, ko kwanan nan ma na ga ana ta yawo da bidiyo clip na wani babban shehin malami yana cewa Mu'awiya shi ya roƙi matar Imam Hassan wacce ake ce mata Ja'ada, ya ce zai ba ta kuɗi, bayan ya ba ta kuɗi kuma zai aurar mata da ɗansa Yazidu, amma da sharaɗin ta kashe mijinta Imam Hassan. Suka ba ta guba. Kowa ya tabbatar Mu'awiya ya kashe Imam Hassan. Wanda ya kashe Imam Hassan zai kashe manzo Allah ko ba zai kashe ba? Zai kashe. Domin wanda ya kashe 'ya'yan annabi tamkar ya kashe annabi ne. Da haka Mu'awiya shi ya kashe Imam Hassan. Amma kuma har yanzu ɗan manzan Allah, shugaban samari 'yan aljanna, amma za ga wani suna cewa radiyallahu, suna cewa radiyallahu ko akan wanda ya kashe Imam Hassan, wanda manzo Allah ya ce ana silmu liman salamahu wa harbun liman harabahu. Ni zan yaƙi wanda ya yaƙe, zan zauna lafiya da wanda ya zauna lafiya da su, zan yaƙi wanda ya yaƙe su. Sai gashi al'umma ɗin ita ta goyi bayan ainihin su waɗannan mutane da suka yi wannan aika-aika na ta'addanci, har ma ana cewa radiyallahu anhu, ana cewa Allah yarda da shi, ya kashe ɗan manzan Allah, ya kashe shugaban samarin 'yan aljanna, wanda yake duk an tabbatar. To zan sha mamaki wanda zai ce Mu'awiya ya ba wa matar Imam Hassan Ja'ada kuɗi ta kashe Imam Hassan, kuma ta yi, wanda har da ta kashe shi sai ta zo kuɗi sun bata, ya ce to magana aure, sai ya ce akwai mai hankalin da zai aurar miki da ɗansa? In kin kashe mijinki, me zai hana ki kashe nawa ɗan na aurar miki da shi? Sai zama ta yi asara 10 da 10, ba duniyan ba lahira. Domin wanda ya kashe Imam Hassan to ba shi ba ceton manzan Allah, ba shi ba ceton manzan Allah, domin manzan Allah ya faɗi wannan a wurare daban-daban dangane da abin da ya shafi wannan zuriya tashi da kuma wanda ya zamo cewa suka yi aika-aikan su kashe su, wanda kuma ita wannan mata, kamar yadda muka yi bayani, ta aikata abin da Mu'awiya ya umarce ta ta aikata, amma kuma duk da haka za ga ana ce musu radiyallahu sun kashe. Wannan yana ga cikin mishkila da ruɗani da sauran musulmi suka shiga ciki. Bayan da za a yi wanda ya kashe ɗan manzan Allah ka ce mishi Allah ya yarda shi. Wanda ya kashe ɗan manzan Allah tsinanne ne a harshen manzan Allah da a harshen manzan Allah da dukkan bayan Allah, kuma tsinanne ne a wurin Allah wanda ya kashe ɗan manzan Allah. To bayan Mu'awiya ya ƙi yarda da shugabancin Imam Hassan, to haka kuma shi ma ainihin ɗansa da ya gadarwa musulmi cewa shi ne shugaba, haka shi ma ya zamo cewa ya yi abin da ya yi na wajen ganin ya kawar da Imam Hussaini a bayan shi, kuma haka ya kasance, inda ya zamo kamar da muka yi bayani jiya, an kashe ainihin Imam Husaini kisa wanda yake mafi muni a tarihi na ɗan adam ma baki ɗaya, domin a tarihi na ɗan adam ba a samu ainihin al'umma da ta kashe ɗan annabinta mummunan kisa irin yadda aka yi wa shi Imam Husaini a Karbala shekara 60 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan yana nuna irin halin da ainihin musulunci da al'ummar musulmi suka samu kansu a wancan lokaci ɗin. Da kamar yadda kullum muke bayani shine cewa lalle akwai buƙatuwar malaman musulunci da ɗalibai na addini su sake nazari da binciken tarihi da sanin haƙiƙatan abin da ya faru a bayan manzon Allah. So da in wannan al'umman, in gwamnatin da aka yi ko sarakuna da aka yi wanda ake ce sarakunan musulunci sun kashe 'ya'yan manzon Allah, kuna tsammani za su rubuta alkhairi akan manzon Allah da 'ya'yansa? Dole za su shigar da hadisai na ƙarerake. Baka tun daga lokacin Mu'awiya an samu wabba'un wanda suka dinga ƙirƙiro hadisai na ƙarya suna sanya shi a cikin littafai, wanda kuma har yau ɗin nan in kana karanta littafai za ka ga ainihin irin waɗannan hadisai wanda aka ƙirƙiro su, wanda wabba'un aka ba su kuɗi suka ƙirƙiro su, suna masu kishiyantar hadisan manzan Allah. Abinda manzan Allah ya faɗa kan Ahlul Bait sai ga an samu akasinsa. Daga farko ma aka hana rubuta hadisi, aka hana rubuta hadisi tun manzan Allah yana nan, saboda manzan Allah ya magana akan wa'insu, sai aka samu Masu rubutun hadisi, daga cikinsu akwai Abu Huraira. Aka ce, ya kake rubuta wa abin nan? Ba ku san yana fushi ba? In ku rubuta abin da ya magana na fushi ba daidai ba fa. Sai marubutan hadisi a zamanin Annabi sai suka dakata. Annabi ya zo yana magana, ya ga ba sa rubutu, sai ya ba ku rubuta? Sai suka ce, ya Rasulullah, ai manya ne suka ce mana bai kamata mu dinga rubuta komai ba saboda kana fushi, kana abin nan. Sai manzon Allah idansa ya canza, fushi ya bayyana a fuskan manzon Allah. Inda suka ga fuskansa ya canza, sai ya ce, wallahi ku rubuta duk abin da na faɗa, domin ba abin da zai fito daga wannan bakin sai alkhairi. Ku rubuta, ba abin da yake fitowa daga wannan sai gaskiya. Saboda manzan Allah, Allah ta'ala ya faɗa mana cewa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Amma tun a zamanin Annabi aka soma wannan. Da haka bayan wafatin Annabi, tun da a zamanin Annabi ba su iya hanawa a ci gaba, ba su iya hanawa a daina rubuta hadisi ba. To bayan Annabi sai aka ƙirƙiro waɗansu uzurori cewa a daina rubuta hadisi, a ƙona hadisai. Ko da an ƙona hadisi, wai kada a cakuɗa hadisi da Alƙur'ani. Akwai wanda ya kai manzon Allah basira? To sai zama su sun nuna masu sun san abin da manzon Allah bai sani, wai kada a cakuɗa hadisi. Alhali wanda ake masa wahayi, aka masa wahayin Alƙur'ani, kuma ake masa wahayin abin da zai yi magana, shi bai ce a daina rubuta ainihin hadisinsa ba, ko bai ce za a cakuɗanya Alƙur'ani da hadisi ba. Sai zama bayansa haka aka yi, ba a rubuta hadisai ba sai kusan shekara 100. A wannan lokacin sarakunan da suka biyo baya sun ta ƙoƙarin ƙirƙiran hadisai, har kuɗi ake bayarwa a ƙirƙira hadisi wanda dai za yi zamo cewa an karkatar da musulmi daga haƙiƙanin musulunci wanda Muhammad Rasulullah ya zo da shi. Wanda har yau ɗin nan mutane ba su gushe ba suna amfani da irin wannan hadisan wanda wadda'un suka ƙirƙiro. Kuma su wayannan sarakuna da aka yi sai zan ba su gushe ba ana ta kawo abubuwa da za a yi iltibasi da tashwish akan manzon Allah da Ahlul Bait, a nuna cewa su mutane ne kamar kowa, su mutane ne kamar kowa da makamantansu. Shi yasa a yau muke fama da irin wannan fitintunu na nuna cewa manzon Allah ai mutum ne kamar kowa, manzon Allah kaza ne. Kaga mutum ya tashi ya rasa abin da zai yi magana na aibatawa sai akan shugaban halitta Muhammad Rasulullah. Har ma za ga wani yana cewa an ka je ziyara da nufin wai ka je Madina da nufin ziyarar manzon Allah, kai aikin banza. Wai mutum ya yi aikin banza, ya kashe kuɗinsa a banza. Duk wannan yana daga cikin ƙoƙarin a ƙasƙantar da manzon Allah da su Ahlul Bait. Sai a ce ai Buhari ya rawaito hadisi. To Buhari wahayi ne? Ba mutum ne ya zauna ya rubuta ba? Shi masumi ne Buhari? Ai ba masumi ba ne, ba masumi ba ne. Ya kamata duk abin da ya fito a cikin Buhari da sauran malitafai sai a sanya shi a mizani na awo. Babban mizani na farko ku shine Alƙur'ani. Duk wani hadisi da ya ci karo da Alƙur'ani, wannan ba hadisin manzon Allah ba ne. Don maganar manzon Allah ba ta cin karo da Alƙur'ani. Shi manzon Allah yana fassara mana ne abin da ke cikin Alƙur'ani. To da duk hadisi da ya ci karo da Alƙur'ani, to abin da ya kamata ya zamo cewa a yi watsi da wannan, ko kuma a kawo hadisi wanda ya zamo ainihin ya ma saɓa wa hankali.
Da makamantansu. Ya saɓa wa ainihin ƙa'ida na addini da sauransu. Amma za ga har yau, kamar da muka yi bayani, har yau mutane suna amfani da irin wa'annan ruwayoyi, yasa kuma ake ta samun matsaloli da fitintunu a cikin wannan al'umma ɗin, musamman ma ainihin abin da ya shafi janibi na shaksiya na Muhammad Rasulullah. Wanda ya sanya muke cewa kullum Ashura makaranta ce ta tantance haƙiƙanin musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo mana da shi, da kuma musuluncin da masu mulki suka so su ɗora al'umma a kai. Rashin sanin haƙiƙatan abin da ya faru a Karbala a ranar Ashura shekara 61 bayan hijiran Annabi, to wannan shi zai sa ba za ka iya bambance haƙiƙanin musulunci na manzan Allah da kuma musuluncin ainihin Yazidu ba, musuluncin da masu mulki suke so ya zamo cewa an bi su akan haka. Za ka labudda ya zamo muna ainihin ƙoƙarin sani da tantance abubuwa da suka faru a tarihi, ba don komai ba saboda mu san haƙiƙatan me za mu koma da shi wurin Allah wanda zai zama mana hujja. Domin abin da ya zai zame maka hujja a gobe kiyama shine Alƙur'ani da Ahlul Bait. Duk wanda bai riƙo da wannan ba, to zai fuskanci matsala a ranar lahira. So da manzon Allah ya ce zai tambaye mu a gaban Ubangiji, kamar yadda ya zo a cikin hadisi: "Ana awwal wafidin alal azizul jabbar yawmal qiyama." Ni ne farkon tawaga da zan zo gaban Allah azza wa jalla a ranar tashi alƙiyama. Yace sai Alƙur'ani, sai Ahlul Bait ɗina, sai mu al'ummansa. Mu ne farkon al'umma da za mu je gaban Allah, tare da mu da Ahlul Bait, tare da Ahlul Bait da Alƙur'ani, Alƙur'ani kuma yana tare da manzanmu Muhammad Rasulullah. To manzo Allah ya ce ni kuma zan tambaye ku a gaban Allah ko al'ummata. Saboda haka kowannen mai shirya amsan da zai ba wa manzan Allah. Manzo Allah ya ce ni zan tambaye ku a gaban Allah azza wa jalla a ranar tashi alƙiyama, ya kuka yi riƙo da Alƙur'ani da Ahlul Bait? Wani irin mayewa kuka yi, me gurbi na kuka yi a cikin Alƙur'ani da Ahlul Bait? Wanda manzo Allah bai gushe ba a cikin riwayar Muslim yana ce mana: "Uzakirukum Allahu fi ahli baiti, uzakirukum Allahu fi ahli baiti, uzakirukum Allahu fi ahli baiti." Ina haɗa ku da Allah dangane da iyalan gidana, ina haɗa ku da Allah dangane da iyalan gidana. To gashi abin da musulmai suka wa iyalan gidan Annabi a bayan shi, har da su doki akan jikin Imam Husaini, wanda babu wani halitta a doron ƙasa wanda ya kai daraja na Imam Husaini. Amma sai ya zamo abin da musulmi suka yi kenan shine lada wanda Allah ya ce, manzo Allah ya ce mana: "Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba." Ya Rasulullah, ka ce wa al'ummanka ba ka neman ladan komai a wurinsu na isar musu da saƙon musulunci. Abin da kake buƙata kawai shine su nuna mawadda ga zul qurba, mu nuna ƙauna da soyayya da biyayyarmu da girmamawarmu da zul qurba na manzo Allah, su ne Ahlul Bait. To sai zamo mawadda da al'umma ta nuna wa zuriyar Annabi tun daga kan sai da Fatimatu Zahra, mijinta Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, da ainihin Sibtul Akbar Imam Hassan Al-Mustafa, da ainihin Imam Husaini shahidin Karbala, shine Mummunan kisa shine mawadda da al'umma ta nuna ma wannan zuriya, wanda manzo Allah yake ce mana: "Wa zakirukum Allah fi ahli baiti, wa zakirukum Allah fi ahli baiti", ina haɗa ku da Allah cikin iyalan gidana. Billahi alaikum, wanda suka kashe waɗannan zuriya na Annabi, kuna tsammani za su bar mana hadisin Annabi ingantacce? Ya kamata malam ka yi amfani da hankalinka. Wane ne sanadiyan wafatin Sayyida Zahara? Me ya faru da Sayyida Zahara bayan Annabi? Sayyida Zahara fa, manzan Allah ya ce mana ita shugaban matan aljanna ne. Wannan sunna da shi a duk sun rawaito wannan. Ko akwai ɗan sunnan da yake musu Sayyida Zahara ba shugaban matan aljanna ba? Babu wanda daga cikin matan Annabi da manzo Allah ya faɗa illa mahaifiyarta Khadija. To ba kawai Sayyida Zahara ita shugaban matan aljanna ce ba, a'a, sai manzon Allah ya ce: "Inna Allah la yarda li ridaha wa yaghdabu li ghadabiha." Sai manzon Allah allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ya ce Allah mahalicin komi da kowa yana komi da kowa yana yarda da yardan Fatima. Wato abin da Fatimatu Zahara ta yarda da shi, Allah ne ya yarda da shi. Wannan ne yake nuna maka? Yana nuna maka Fatimatu Zahara ba ta yarda da komai sai abin da Allah ya yarda da shi. Wannan kaɗai ma ya isa ya tabbatar maka Fatimatu Zahara ma'asumiya ce, kuma fushinta fushin Allah ne. Idan ta yi fushi da kai, to Allah ne ya fushi da kai. Wannan hadisi ne da Bukhari ya rawaito, shine mafi ingancin littafin hadisi bayan Alƙur'ani a wajen sunna. To ka je kuma Buharin nan ka gani, za ga Ummul Mu'minin Aisha ta rawaito hadisi cewa Fatimatu Zahara har ta bar duniya ba ta magana da waɗansu manyan-manyan sahabban Annabi. Ba ba ta magana da su ba ne, a'a, kawai tana ma fushi da su. Tun bayan wafatin Annabi ta bar magana da su, tana kuma fushi da su. Gashi ta ɗauki tsawon lokaci bayan Annabi tana fama da rashin lafiya da jinya. Ita ce tilo 'yar manzan Allah direct da manzan Allah ya bar mana, wanda kullum muna ba da misali. Nelson Mandela ya bar takalminsa ne, amma saboda sadaukarwa da Nelson Mandela yi, takalminsa ɗin na an sanya shi a gidan tarihi, ana zuwa a kalla, an girmama takalminsa. Haka ne ko ba haka ba? An girmama takalminsa. In ka binciki tarihi ya nuna an ce akwai ƙasan da suke ajiye da kofatan jakin da Annabi Isa ya hau saboda girmama Annabi Isa. Kofatan jakin, ba ma jakin ba, kofatan shi ɗan takalmin nan na nasu da ƙafa, kofatan yana nan ajiye a gidan tarihi cewa wannan kofatan jakin da Annabi Isa ne ya hau. To ba ana maganar kofatan jakin da Annabi Isa ya hau ba, ko ana maganar ainihin takalmin Nelson Mandela. A manzan Allah ya bar mana tsokarsa ce, inda ya ce: "Fatimatu bid'atun minni", Fatimatu tsokata ce, Fatimatu dami, Fatimatu jini na ne, Fatimatu ruhi allati baina jambayya, Fatimatu ruhi na ne wanda ke tsakankanina. A wani wuri manzo Allah ya ce: "Fatimatu qalbi." A wani wuri: "Fatimatu bahjatu qalbi Mustafa." Gashi ne inda manzo Allah ya dinga ta'arifinta, wanda har yana cewa idan baka santa ba to ka santa yau. Ya kama hannunta ya fito da ita. Man Arafa faqad Arafa, wa man lam ya'rifa fa hiya Fatimatu binti Muhammad, hiya qalbi wa ruhi allati bayna jambayya, wa hiya aini wa hiya nuru aini wa samaratu fuadi. Manzo Allah ya ta'arifinta saboda mu san girma da matsayi na ita Fatimatu Zahra, saboda mu bata hakkinta. Amma me ya faru? Ko manzo Allah ya ce mana: Yardanta yardan Allah ne, fushinta fushin Allah ne. To sai ya zamo bayan manzan Allah tana fushi da manya-manyan sahabbai, ba ma fushi ba, har ma ta yanke ba ta magana da su. Ba ma kawai ta yanke ba ta magana da su ba, kamar inda na ɗauko bayani, sun ma roƙa cewa suna so su zo su gaishe ta na rashin lafiya, su duba jikinta, ta ƙi yarda. Da ƙyar suka rarrashi mijinta sai na Ali ya je ya same ta, ta ce mata matarka ce, gida gidanka ne, in ka ce su shigo kenan. An ce sai na Ali ya ce ki bar su su shigo ki ji me za su ce. Ita ce su shigo. Wannan manyan sahabban sun shigo wajen sai da Fatimatu Zahra. Ka ji wannan riwaya ne na sunna, kada ka ce wai shi'a ne, kada ka ce shi'a ne, wannan riwaya ce ta sunna. Kana so sai mu nuna maka a littafin sunna gashi na ruwayoyi ne. Suna shigowa wa'annan manyan sabon sai ta juya fuskan tana kallon bango, ta ƙi haɗa ido da su. Ta ce ba za ta yi magana da su ba sai sun amsa mata tambaya. Ta ce in sun sani za su amsa. Ta ce kun taɓa jin manzon Allah ya ce Allah yana yarda da yardana? Suka ce sun ji, in ba su ji ba su kurmanci. Ta ce kun taɓa jin manzon Allah ya ce fushi na fushin Allah ne? Suka ce sun ji, in ba su ji ba su kurmanci. Sai ta waigo ta ce to ku shaida ni ina fushi da ku, kuma zan dinga muku addu'a, zan kai ƙaran ku har zuwa ga manzon Allah. Wannan shine ƙarshen magana da ta yi da su. Suka fito, ɗaya yana kuka, ɗaya bai kuka ba. Wannan duk ruwayar sunna ne. To ya za ka auna wannan rabuwa da suka yi da 'yar manzon Allah tilo wanda ya bar mana, da kuma wancan hadisi da manzon Allah yake cewa fushinta fushin Allah ne? Fushin da ta yi wannan da wayannan sahabbai, Allah ne ya fushi da su ko ba Allah ne ya fushi da su ba? A faɗin wane? A faɗin manzo Allah. Wannan hadisi ne Buhari ya rawaito wannan hadisi. Buhari ya rawaito wannan hadisi. Sai dai kuma za a yi tawili a karkatar da ma'anansa. Buhari ya rawaito wannan hadisin, fushinta fushin Allah ne, yardanta yardan Allah ne. Kuma Buhari ya rawaito hadisi, hadisin ma daga Ummul Mu'minin Aisha, take bayani cewa sai da Fatimatu Zahra har ta koma ga Allah tana fushi da wane da wane, ba ta magana da su. To fushin da take da wane da wane, Fatimatu Zahra, fushin Allah ne ko ba fushin wane ne? To ya kamata malam ka hankalta ka auna wannan hadisin, ɗalibin ilimi ka hankalta ka auna wannan hadisin. Su ne wannan manzo Allah ya roƙe mu mu lura da su. Kuma ana kiyaye mutum ne a bayan shi a cikin zuriyarsa. Idan bayan mutum ka tozarta zuriyarsa, ka tozarta shi. Idan kana tare da mutum aboki ko kina tare da ƙawarki, sai Allah ya mata rasuwa, in akwai amana to ‘'ya'yanta za ki kiyaye su, za ki riƙe su da gaskiya kamar yadda za ki riƙe ‘'ya'yanki. Idan kana da aboki sai Allah ya masa rasuwa ya bar ‘'ya'ya, kuma amininka ne, to in akwai amana za ka riƙe ‘'ya'yan nan a bayansa tsakani da Allah kamar yadda za ka fiye ma da yadda za ka riƙe ‘ya'yanka. To wannan ba ana maganan ‘ya'yan aboki ba ne, ana maganan ‘ya'yan shugaban halitta ne, Muhammad Rasulullah. Ba kawai ana maganan ‘ya'yan manzon Allah ba ne, a'a, ‘ya'yan wa'annan ana maganan wanda Allah ya zaɓa ne ya fifita su. A cikin dukkan mata ba wanda ya kai Fatimatu Zahra. A cikin dukkan maza bayan manzon Allah ba wanda ya kai Sayyidina Aliyu. Fifikon Sayyidina Aliyu da mafi girman sahabi kamar fifikon sama da ƙasa ne, ko ma abin da ya fi haka. Fifikon Imam Hassan al-Mustapha da wani sahabi kamar fifikon sama da ƙasa ne, ko abin da ya fi haka. Haka kuma fifikon Imam Husaini da sauran sahabbai.
Ba ko ana magana su ƴaƴan annabi ba ne, a'a, Allah yana ba da matsayi ba dan kai ɗan wani ba ne, sai dan cancanta ne, sai an gwada ka, sai Allah ya gwada ka, ya ga tsarkakan zuciyanka, ya ga ikilasinka, ya ga sallamawanka, to sai ya ɗaukaka darajanka. Baka ji Allah ya ce wa izibtala Ibrahimu rabbahu bi kalimatin fa atammahum qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min zurriyyati qala la yanalu ahdi az-zalimin. Annabi Ibrahim ba ko an bashi matsayin annabta ba ne, Allah ya ce wa izibtala, ka ambata lokacin da muka jarabci Annabi Ibrahim da bala'o'i, fa atammahum, ya cika su, ya ci jarabawan nan da Allah ya jarabce shi, ya ci jaraba, ya sallama. In ka duba Alqur'ani yadda Allah ya yi bayanin Annabi Ibrahim da sallamawansa ga Allah ta'ala, da jajircewansa da tsayuwansa a tafarkin Allah, da kuma ƙoƙarin shiryatar da mutane, da irin tauhidinsa wanda an nemi a kashe shi, aka zo har mala'ika ya zo ya taimake shi, ya ce ba ni buƙatar taimakonka, domin Allah ya san da halin da nake ciki. Amma kaga ba a bashi matsayi ba sai da aka jarabce shi. Sai Allah ya ce inni ja'iluka linnasi Imam, ni zan sanya ka zama imami ga mutane. Ashe kaga daraja da matsayi ba kai ana bayarwa ba ne dan kai dan wani ko jikan wani ko ke yar wani ko matar wani, a'a, Allah yana ba da matsayi ne bayan imani, sai a jarabce ki, a jarabci mutum. Jarabawa ake yi gwargwadon imaninka, gwargwadon jarabawa, gwargwadon yadda aka jarabce ka, gwargwadon darajanka a wurin Allah in ka ci jarabawa. To da kawai nan ƴaƴan annabi tun daga kan Fatimatu Zahra salamullahi alaiha da mijinta Sayyidina Aliyu karamallahu wajhahu da ƴaƴansu Hassan da Husaini da sauran zuriyar annabi, ba kai an ba su mujarradin su jinin annabi ba ne, a'a. Ai tarihi ya nuna annabi yana da wayansu ƴaƴa ko? Amma manzo Allah ya ce daga cikin ƴaƴansa mata akwai shugaban matan aljanna banda Fatimatu Zahra? Ya faɗa ba. Tarihi ya tabbatar manzo Allah yana da Ibrahim Mu'azzam, amma manzo Allah ya ce shi shugaban samarin aljanna ne? Ya faɗa ba. Ashe kaga ba kawai mujarradin su jinin annabi ne kawai aka ba su wannan matsayi da ɗaukaka ba, a an gwada su ne, an gwada su ne tun a alimul arwa ko a alimul zar, an gwada su ne kamar yadda manzon Allah ya fifici dukkan halitta lokacin da Allah ya ce alastu bi rabbikum, a cikin duk halitta manzon Allah shi ya so mu amsa wa Allah, shi yasa shine ya zama number one, shi yasa ya zama in ka ce la ilaha illallah Muhammad Rasul, to haka yake tun daga annabi Adam. Wannan haka yake tun daga annabi Adam, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu Muhammad. Shi yasa kuma Allah ya fifita manzon Allah akan dukkan annabawa da dukkan halitta. Haka kuma Allah ya fifita wannan zuriya tashi akan saura. Amma sai ya zama duk da wannan matsayi, sai ya zama ga abin da al'umman manzo Allah suka yi wa iyalan annabi. Idan an ce a yi shiru, kafu amma shajara bainahum, a yi shiru, to idan wanda ya zagi manzan Allah ka ce mishi Allah ya yarda da shi, me kai kenan? Eh, domin wanda ya zagi Ali ya zagi waye? Ya zagi manzan Allah ne. To sai ya zagi, sai ga wani sahabi ya zagi Ali, sai ka ce mishi Allah ya yarda da shi, me kai kenan? Wanda ya zagi manzan Allah ka ce kuma Allah ya yarda da shi, wani irin addini ne kai kake akai? To da haka dole ne sai an san tarihi, dole sai an san abin da ya faru, saboda su sahabbai ba ma'asumai ba ne. Ba muna cewa ba za a karɓi hadisi daga sahabi ba ne, amma dole sai ya an sanya shi a mizani na adalci da gaskiya. Duk sahabin da ya zagi Sayyidina Ali, to sunan shi munafiki ne. Wannan haka manzo Allah ya ce. Ba kawai ma sunan shi munafiki ba ne, ya zagi manzon Allah ne.
Don manzo Allah ya ce man sabba Aliyu faqad sabbani, man qatala Aliyu faqad qatalani, man abgada Aliyu faqad abgadani. Wanda ya zagi Aliyu ni ya zaga, wanda ya fusatar da Aliyu ni ya fusatar, wanda ya kashe Aliyu ni ya kashe. So da wanda ya kashe Aliyu wa ya kashe? Manzo Allah. Nassi ne na wannan hadisi daga manzon Allah. To kuma sai ka ce musu radiyallahu anhu, wanda ya zagi manzo Allah. Su ne fa wanda manzo Allah ya ce anna silmu liman salamaku, a ruwa cewa inni silmun liman salamaku wa harbun liman harabaku wa waliyun liman walakum wa adun liman adakum. Ni zan zauna lafiya da wanda ya zauna lafiya da ku, zan yaƙi wanda ya yaƙe ku, zan jibinci wanda ya jibince ku, zan yaƙi da wanda ya yaƙe ku, ma'ana zan yi gaba da wanda ya gaba da ku. To sai wanda ya gaba da Ahlul Bait, kai kace kai kana son shi. Manzo Allah yana son Ahlul Bait, sai ga wani baya son Ahlul Bait, sai ka so maƙiyin Ahlul Bait, kai kana son manzo Allah? Eh, tambaya nake. Manzo Allah baya son wanda yake kin Ahlul Bait, kai kuma sai kana son wanda yake kin Ahlul Bait, ya nuna kana son manzo Allah? Ko Bahaushe ma yana cewa maƙiyin masoyinka, eh, maƙiyinka ne, maƙiyin masoyinka maƙiyinka ne. Sai ga wanda kake so sai yana gaba da shi, maƙiyinka ne. To manzo Allah ya ce ni zan yi gaba da wanda ya gaba da wannan zuriya, sai kuma ga wa'insu sun yi gaba da zuriyan annabi, kai kuma ka ce musu radiyallahu anhu. Da wa kake gaba kenan? Kana gaba da manzo Allah. Wannan shine simple calculation, equation din kenan. Ya kamata malam ka buɗe tunaninka. Allah ya aiko mana da manzon Allah ne, kuma ya zo mana da Alƙur'ani, shine hujjan Allah akan mu. Manzon Allah kaɗai shine zai magana babu zaɓi. To manzon Allah kuma ya ce mana ya bar mana Alƙur'ani da Ahlul Bait a bayansa, matuƙar mun riƙo da su ba za mu taɓa ɓacewa ba har abada. Da kuma sai al'umma ɗin ga yadda ta yi ga Ahlul Bait, kamar yadda muka yi bayani, wannan mutane 10 ga yadda suka yi da ainihin jikin Imam Hussein. Bayan an yi wannan kuma aka yanka, aka gutsura kawukansu. An ce Umar bin Sa'ad la'anatullahi alaihi ya yi umarni bi qat'i ru'usul qatla min ashabil Hussein wa ahli baiti. Ya yi umarni a yanke kawukan duk wanda aka kashe daga ainihin rundunar Imam Hussein da iyalan gidansa, da kan shi kansa Imam Hussein an yanke. Haka ya raba su tsakanin ƙabiloli da suka zo taron dangi wajen kisan ƙare dangi akan Imam Hussein. An ce Umar bin Sa'ad ya ba wa ƙabilar Kanada, wanda yake sahibinsu, wakilinsu shine Qais bin Ash'as, ya ba shi kan iyalan gidan Annabi 13. Kinda na Kinda na Kinada Kinda ko Kinadata faɗa Kinadata wa sahibuhum Qais bin Ash'as. Ya ba wa ainihin ƙabila ta Kinada, wanda yake wakilin shine Qais bin Ash'as, ya ba su kai 13, wanda shine za su je su gabatar wa gwamnan Kufa a ba su ladan aikin da suke. Hawazin, ƙabilan Hawazin, sahibinsu shine Shimr bin Zuljaushin la'natullah alaihi, shi kuma da yake shi babba ne, an ba su kawuka na mutane 20, wanda shine za su miƙa a matsayin shaida na gwarzantaka da suke wajen kashe 'ya'yan Annabi da zuriyansa. Ƙabilan Tamim an ba su kayuka na mutane 17. Bani Asad, ƙabilan Bani Asad an ba su kawuka 16.
Ƙabilar Muzhij, sahibin su ne Amr bin Hijajin Zubaidi, an ba su kai guda bakwai. Sauran ƙabila ɗin, sauran mutane aka bar su da kai 13. Wa arsala Ibn Sa'ad fi asr yawm al-ashir ra'as al-Husayn ma Khawli bin Yazid al-Azdi. Shi Ibn Sa'ad, Umar bin Sa'ad, wanda muka ce dan sahabi ne wannan, Sa'ad bin Abi Waqas ɗansa ne, ake ce mishi Umar. Sai shi Umar da yake shine kwamandan yaƙi ɗin, ladansa shine za a ba shi gwamna na Rai, zai zama gwamna na Rai. Rai yana nan a Iran ne, tsakaninsu kaman da Tehran 'yan kilomita. Yanzu ma ya zama cikin Tehran ne saboda yana faɗuwa. Da ko kafin ka je Rai akwai ɗan tazara, ya zama headquarter ne a wancan lokaci, amma yanzu ya zama ɓangare ne na Tehran. To an mishi alƙawari in ya gama da Hussaini, ya gama aikin da aka bashi na kisan gilla da ƙare dangi akan iyalan Annabi, to zai zama za a bashi wannan gwamna ne. To shi sai ya riƙe kan Imam Hussaini, sai ya ba wa Khawli bin Yazid Uzbihi da Humayd bin Muslim Azdi, ya ce su kai kai ɗin nan zuwa ga ainihin gwamnan Kufa, Ubaidullah bin Ziyad la'anatullahi alaihi. An ce wayannan ƙabiloli da wakilansu sun zo ila Ibn Ziyad fil Kufa fi yawmil hadi ashara, sun zo a irin wannan rana ta 11 ga watan Al-Muharram, shekara 61 bayan hijiran Annabi. A nan ne fa ajazal ba'd minhum ja'izatan yasira wa harama al-akhiri, sai ya zama an ba ma kaɗan daga cikin su wani ɗan lada ƙanƙani. Alƙawarin da aka musu alƙawari ne dama na 'yan siyasa. Nasa 'yan siyasa za a ce za a yi muku kaza, za a yi muku kaza. Ba haka wancan Fir'auna ne ba, eh, wanda ake ganin sa wali, ya ce an sai da fetur naira nawa? Eh, naira 50, an zalunci talakawa. Sai ga shi a zamaninsa fetur ya yi tashin goron zabin da bai taɓa yi a Najeriya ba. Har da kukansa yana kuka cewa ana zaluntar talakawa. Sai ga shi a zamaninsa ana kisa, kashe-kashen da aka yi da shekar da jini ne ba abun nan ba. Aka yi ta alkawari za mu yi kaza, za mu yi kaza. To ya shekarunsa 8 ya ƙare da mummunan ƙarshe, saboda ya tafi da jini nan bayan Allah wanda ba mu yafe ba, ba za mu yafe. Muna nan muna jiran ɗaukan fansa insha Allah. Ko ba daɗe ko ba jima za a ɗauki fansan kisan da aka yi ma wa 'yan uwanmu da 'ya'yan Maulana Said Ibrahim Yakubu Zakzaky da sauran almajiran malam wanda aka yi a 2015 a gwamnatin Buhari. Insha Allahu intiƙami na nan na zuwa. Haka aka yi suka yi. Kaga wanda aka yi musu alwashin za a yi kaza, za a yi kaza a wancan lokaci, wayansu an cika musu, wayansu ba a cika musu. Mun ga ma kwanan nan an ba ma ɗaya daga cikin ma'aikatan, an ba su kwamishina, saboda ya zamo akwai wanda aka ba su minista ko ka gani da makamantansu. To wayansu ba a cika musu alƙawari ba. To dama haka masu mulki suke, suna da alƙawarin ƙarya. To haka shi Ubaydullah bin Ziyad da aka kai, tunda an kashe maƙiyinsu, to alƙawarin da suka ce za su bayar na kuɗi ja'iza sai ya zamo ba a ba su ba, aka haramta sauran, sai ya zamo sun yi asara goma da goma, ba duniya kuma lahira damun babu ita. Domin kamar yadda ainihin Habib bin Muzahir ya ce baya jin wanda ya tafi lahira da jinin Imam Husaini zai samu rahaman Allah, ya ce baya ji. To abinda ya faru kenan. Da haka ya zamo wa'annan Yazidawa suka yi abin da suka yi na wannan kisan gilla a irin wannan a lokaci na Almuharram, wanda muka ce lokaci ne Na juyayi da zub da hawaye. Lokaci ne da ya kamata al'ummar musulmi a zauna a yi karatun ta nutsu a kan tarihi na abubuwa da suka faru. Da yawa mutane suna magana kan cewa me yasa muke zaman makoki akan Imam Husaini fiye da yadda muke yi akan na manzan Allah da ainihin Fadimatu Zahra da Sayyidina Aliyu da Imam Hassan. Waɗansu ma suna cewa ma ba mu nuna baƙin cikinmu akan wafatin manzan Allah da Fadimatu Zahra da ainihin Sayyidina Aliyu da Imam Hassan, sai kawai akan Imam Hussein. To, abinda ba ku sani ba, muna zaman wafati na manzan Allah. Duk 28 ga watan Safar akan yi zaman wafati na manzan Allah. Mukan yi zaman shahadan Fadimatu Zahra, mukan yi zaman shahada na Amirul Muminin, wanda a cikin wata Ramadan kusan kwana 3 akan yi zaman makoki na shahadansa da karanta maktal ɗinsa. Mukan yi zama na shahadan Imam Hassan al-Mustapha. Wannan Maulana Sai da Hafizahullah ya ainihin sunnanta wannan, saboda yana daga cikin alamomi na nuna ƙauna da soyayya ga manzo Allah da Ahlul Bait. Haka kuma shi ma Imam Husaini muka yi wannan zama na wa'annan kwanaki. Dalilin da yasa Imam Husaini shahadansa ta fi ainihin janyo hankali da kuma ainihin damuwa da tashin hankali, saboda shahadansa tana da wannan ainihin wato yanayi wanda sauran wanda suka gabace shi na magabatansa ba su da wannan. Na farko, lokacin da manzan Allah ya wafati, wa ake zuwa yawa ta'aziyya? Eh, wa ake zuwa yawa ta'aziyya? Ka ce mu Fadimatu Zahra da Sayyidina Ali. Da in ka ga manzan Allah, Ummu Mu'minin Aisha take to an kana so ka ga manzan Allah a tafiya da shiru, in ka ga wa ka ga manzan Allah, daga Fadimatu Zahra, kaga Sayyida Zahra. To ka Fadimatu Zahra an ka ganta sai zama zafi da raɗaɗi da baƙin cikin rabuwa da manzan Allah. An ka ga Fadimatu Zahra sai ka samu sanyin zuciya. Haka sabai suke, haka kuma duk a wannan zaman. So da in sun zo sun ga Fadimatu Zahra sai samu ta'aziyya. Ta'aziyya ma'ana samu tasliya na haƙuri, saboda za su ga kamar manzan Allah yana tare da su. So daga wani ɓangaren jikinta. Lokacin da Fadimatu Zahra ta koma ga Allah, wa za a wa ta'aziyya? Mijinta Sayyidina Ali. Saboda haka rashin manzan Allah da Fadimatu Zahra, idan an zo an gama an ga Sayyidina Ali sai a samu tasliya, sai mutane su samu abin nan, za su ga kamar dai manzan Allah yana nan. Lokacin da ainihin Sayyidina Ali ya koma ga Allah, wa za a yi wa ta'aziyya? Za a yi wa ta'aziyya wa Imam Hassan. Saboda kan an ga Imam Hassan yana tuna, in an ga Imam Hassan wa yake tunatarwa? Zai tunatar da mutane manzan Allah, zai tunatar da mutane Fadimatu Zahra, zai tunatar da mutane Sayyidina Ali. To lokacin da Imam Husaini ya yi shahada ya koma ga Allah, wa za a wa ta'aziyya? Babu. Saboda shi ne na ƙarshen ashabul kisa, ma'abota mayafi. Shi ne wanda in ka gan shi za ka ga kamar manzan Allah yana ne, zai tunatar da kai da manzan Allah. Shi yasa ma lokacin da aka kawo kan Imam Husaini gaban Yazidu, ya sa wani tsinke yana cakawa a leɓen Imam Husaini mai tsarki mai daraja. Wani sahabi yake cewa wallahi na ga manzan Allah yana sumbanta wannan leɓen ba ɗaya ba biyu ba. An ci Arƙam. Kaga Imam Husaini yana tunatar da mutane wane? Yana tunatar da mutane wansa Imam Hassan, yana tunatar da mutane babansa Imam Ali, yana tunatar da mutane mahaifiyarsa Fatimatu Zahra, yana tunatar da mutane kakansu Muhammad Rasulullah.
Muhammad. To wanda aka ce babu kuma Imam Husaini, sai ya zama kaman babu dukkan wanda suka gabace shi. Shi yasa a jiya da muka karanta maganar Sayyida Zainab bayan da aka kashe Imam Husaini, me take cewa? Tace a yau ne manzan Allah ya yi wafati, a yau ne mahaifiyarta Fatimatu Zahra ta yi wafati, a yau ne Imam Hassan babban wansu ya yi wafati, tunda yau babu wanjin Ashabul Kisa, babu Imam Husaini. Wani yana ga cikin dalilin da ya sa shahadar Imam Husaini ta zama musiba babba. Bayan kuma wannan dalili da ko manzon Allah shine ya ayyana ya soma kuka da zaman makokin Imam Husaini, haka kuma sahabbai sun yi. To da ba wani sabon abu ba ne in mun yi kuka, mun yi zama na juyayi akan Imam Husaini. Kuma in muka duba yadda aka kashe Imam Husaini, ba a kashe magabatansa da irin wannan kisa ba. To haka musibar da ta sami Imam Husaini ta gabaci musibar da ta samu magabatansa. Ba yana nufin cewa Imam Husaini ya fi Imam Hassan ba ne, ba kuma yana nufin Imam Husaini ya fi babansa ba ne ko ya fi mahaifiyansa ko manzo. A'a, Allah ya ɗaukaka, kamar yadda Imam Husaini ya mafarki akan kabarin manzon Allah, ya ga manzon Allah ya zo yake cewa, ya Rasulullah, ka ɗauke ni, ya jadda, ɗauke ni ka tafi, duniyan nan ta ishe ni, saboda mu ma'aruf ya zama munkari, munkari ya zama ma'arufi, ka kama ni mu tafi. Manzo Allah ya ce, kalla ya bunayya, labudda ka komo duniya, domin sai akwai wani daraja da matsayi da Allah zai ɗaukaka ka ta hanyar shahada, labudda sai ka komo ka ɗanɗani shahada. Kuma shi yasa kamar da muka yi bayani, Imam Hassan al-Mustapha yake cewa la yawma ka yawmuka ya Aba Abdullah, babu rana kamar ranar ka ya Aba Abdullah. Wannan yana da cikin dalilai kaɗan da ya sa kike gani in Ashura ya kama, duk mumine a duniya wanda suka Allah ya musu muwafaƙa da gamdakatar na sanin ainihin matsayin manzan Allah da matsayin Ahlul Bait suke nuna juyayi a wannan kwanaki ɗin. Ba dan ana fifita Imam Hussein akan sauran. Imam Hussein darajar sa bai kai darajar Imam Hassan ba, saboda shine imami kafin sa. Shi yasa kuma shekara 10 da Imam Hassan yake, Imam Hussein bai taɓa wucewa gaban shi ba ko ya magana gaban shi Imam Hassan. Har sulhu da Imam Hassan yayi da Muawiya bin Abi Sufyan, Imam Hussein bai warware sulhun nan ba, saboda girmamawansa da sanin girma darajar na gaba da shi. Ya san Imam Hassan yana gaba da shi. A fata an gane wannan. Muna magana ga masu ainihin wato wanda aka sa musu a iltibasi, aka sa musu shubha, sai suna ganin ai a ce ai wannan shi'a ne, kamar da jiya muka magana kan baƙaƙen kaya, sa baƙaƙen kaya da sauransu. Duka wannan yana da kyau mutane su koma ne su yi karatu, su yi taƙiƙi na abubuwa da suka gani wanda ba sani ba. Da wannan ne nake cewa azama Allahu ujurana bi masabina bil Hussein wa ja'alana wa iyyakum min al-talibin bi salihi ma walihi al-imam al-mahdi min ali Muhammad alayhi salam. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali bin Hussein wa ala aulad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.